A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jiya Laraba jami'an tsaro a Rasha sun cafke ɗaruruwan magoya bayan jagoran 'yan adawar ƙasar da ke ci gaba da yajin cin abinci. Mahukunta a Amurka sun sake kama wani ɗan sanda da laifin kisan wani baƙar fata a jihar North Carolina. A Najeriya nan gaba a yau ne ake sa ran yin jana'izar fiye da mutane 50 da 'yan fashin daji suka kashe a jihar Zamfara.
Ko da muka gansu ba su tsaya komi ba, duk inda suka ga duhun mutane suna buɗe ma mutane wuta, suna harbin su kawai, wanda bai harbuwa su bi shi da mashin cikin daji su kashe shi.
Wasu halbi, wani ga ciki, wani ga kafa, wani akwai wanda gehen kanshi aka halbe shi.
Biyo bayan mutuwar tsohon shugaban Chadi Idris Deby, tuni masu sharhi sun soma tsokaci akan abin da kaje ya zo dangane da makomar ƙasar.
Siyasar ƙasar tana iya ta gurɓace sosai don saboda tun dama akwai adawa da ba su samun shaidawa a cikin ƙasa, kuma yanzu bayan mutuwar shi siyasa za ta ƙara gurɓacewa a cikin ƙasa, sai dai abin da Allah ya yi.
To waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin na nan tafe a cikin shirin, amma bari in fara da karanto muku labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Fiye da magoya bayan jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny 1,500 aka ba da rahoton kamawa yayin wata zanga-zanga a ranar Laraba. Masu sa ido masu zaman kansu sun ce an gudanar da tarukan ne a duk faɗin ƙasar, amma fiye da kashi ɗaya cikin uku na mutanen da suka taru sun fi yawa ne a St. Petersburg.
In St. Petersburg, almost 500 people were arrested today, where police were using electric
Wakilar BBC ta ce a iya St. Petersburg ɗin 'yan sanda sun kama akalla masu zanga-zanga 500 inda suka riƙa amfani da na'urar laturoni akan mutane da sauran hanyoyin mugunta. Mr. Navalny dai ya shafe makonni yana yajin cin abinci, kuma masu zanga-zangar sun yi ta kira da a sake shi ko kuma a ƙara bashi kulawar lafiya. Wata mota makarar babamai ta kashe mutane huɗu a wani otal da ke garin Quetta na Pakistan inda jakadan ƙasar Sin yake. Ministan cikin gida Sheikh Rashid Ahmad ya ce motar ta fashe ne a wajen ajiye motoci na otal ɗin da ake kira Serena. An samu ƙarin mutane 11 da suka ji munanan raunuka. Rahotanni sun ce baya cikin otal ɗin a lokacin da aka kai farmakin.
A lot of the attacks in Balochistan recently been carried out by the separatist group, and the separatist group has been very opposed to.
Wakilin BBC ya ce wata ƙungiyar 'yan aware ce ta kai yawancin hare-haren baya-bayan nan da aka kai a yankin Balochistan saboda yadda suke adawa da ayyukan ababen more rayuwa da China ke aiwatarwa. Jami'an tsaro dai yana zargin an kai harin ne da zimmar samun jakadan ƙasar ta China. 'Yan sanda sun harbe wani bakar fata a jihar North Carolina da ke Amurka, tuni aka kaddamar da bincike akan kisan Andrew Brown. Kafofin watsa labarai na yankin sun ce yana ƙoƙarin gudu ne a cikin motarsa yayin da 'yan sanda da ke ƙoƙarin kama shi suka buɗe masa wuta. Lamarin dai na zuwa ne kwana guda bayan kama wani ɗan sanda farar fata da laifin kisan George Floyd a birnin Minneapolis. Mintuna kaɗan kafin yanke hukuncin, 'yan sanda a Ohio sun kashe wata matashiya baƙar fata a lokacin da suka samu kiran gaggawa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun tsaron Isra'ila sun ce wani makami mai linzami da aka harba wa ƙasar daga Siriya ya fashe a kudancin ƙasar. Wani mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar ya ce babu wata matsala da lamarin ya haifar. Jami'ai dai sun ce jiragen Isra'ila suna kai hare-hare ta sama a kudancin Siriya lokacin da aka harba makamin. Isra'ila ta kasance cikin shirin kota kwana tun lokacin da aka zarge ta da haddasa wata fashewa a tashar samar da makamin nukiliyar Iran da ke Natanz a farkon wannan watan. Shugaban sabuwar gasar manyan zakarun Turai da ake shirin kafa, wato European Super League, ya musanta cewa gasar ta durƙushe sakamakon bara'a da ita da yawancin ƙungiyoyin da aka sanya suka yi. Florentino Perez, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ce gasar na nan daren dam ana aiki a kanta. Yawancin ƙungiyoyi 12 da suka bayyana shigarsa a ranar Lahadi sun ja baya sakamakon adawar da magoya bayansu suka nuna. Mr. Perez ya ce bai taɓa cin karo da irin wannan ƙalubale ba, yana mai cewa yana jin kamar ana kallonsa a matsayin mutumin da ke son yi wa ƙwallon ƙafa kisan mummuƙi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda kamar yadda kuka ji tun a shimfiɗar shirin, nan gaba a yau ne za a yi jana'izar ƙarin wasu mutane da 'yan fashin daji suka kashe yayin wani mummunan artabu a jihar Zamfara. Wani shaida ya faɗa wa BBC cewa zuwa maraicen jiya Laraba sun ƙirga mutum 51 da aka kashe daga ƙauyukan gundumar Magami daban-daban. 'Yan fashin dajin dai sun auka wa mutane ne a lokacin da suka yunkurin kai ɗauki ga mutanen 'Yar Doka, waɗanda wasu bayanai ke cewa sun koma gida daga gudun hijira kwana ɗaya kafin wannan ƙazamin hari. Ga ƙarin bayanin da Muktari Adamu Bawa ya tattaro mana.
Rahotanni sun ce har zuwa cikin dare mutane na ci gaba da tserewa ƙauyukan yankin zuwa gudun hijira a Magami mai nisan kilomita 18. Shaidu sun ce cikin mutanen da aka kashe akwai aƙalla mutum 20 daga ƙauyen Ruwan Dawa, sai mutum 10 daga Kangon Farimana, Madaba da Arzikin Ɗa mutum shida shida, Mai Kogo da Mai Aya-aya da Mai Rerai kowannensu mutum biyu, Gidan Maza da Kunkelai mutum ɗaiɗai. Wannan shaida daga Kangon Farimana ya ce 'yan fashin sun shafe kimanin awa 7 suna harbe-harbe.
To tun da safe dai, tun ƙarfe 7 suka kai mana hari garin nan. Su abba su hita ba sai da ƙarfe 1 na rana, kuma mutane suke kashi.
Kai kana ina a lokacin?
Ina cikin garin mu kan ko da muka gansu ba su tsaya komi ba, duk inda suka ga duhun mutane suna buɗe ma mutane wuta suna harbin su kawai, wanda bai harbuwa su bi shi da mashin cikin daji su kashe shi su wuce. Ni kaina ban samu hita garin nan ba sai wajen ƙarfe 12 da wasu suka ɗan kawo gudunmawa, hankalin su ya ɗauku ga na daji, sannan mu muka fara hita cikin garin.
Bayanai sun ce mutanen ƙauyen 'Yar Doka da suka nemi ɗauki daga makwabtansu sun koma gida ne kwana ɗaya kafin wannan hari, don ganin ko akwai halin noma gonakinsu. Sai dai a cewar mazaunan yankin, 'yan fashin daji sun ci alwashin cewa ba za a yi noma ba bana a faɗin gundumar Magami. Kuma suna tsammanin wannan ƙuduri ne ya sanya su yin gangami don sake aukawa ƙauyen 'Yar Doka.
Sun ce gaba ɗaya yankin ƙauyukan nan na Magami duk ɓangaren mu ko noma ba za a yi ba, ba su baran a yi noma ko kai wanda suka gani sai sun shahi shi.
Amma ko ina kuka ji wannan bayani?
Su ka faɗi, ai suna ɗaukar wayoyinmu, shiga ta huɗu ce wannan suka mana. In suka zo suka kwashi wayoyinmu sai su riƙa kiran lambobin 'yan garinmu suna magana da su suna gaya mama haka.
A safiyar nan ne ake jana'izar mutanen Kangon Farimana su 10 a garin Magami. Mutanen ƙauyen sun ce ba za su iya yi wa 'yan uwansu sutura a can ba, saboda fargabar maharan za su iya dawowa a kowane lokaci. Baya ga gwamman mutanen da aka kashe, wani shaida ya ce an kai mutum 11 da aka jikkata babban asibitin Magami, inda suke ci gaba da samun kulawa.
Duka sun je kai ɗauki ne abin ya rutsa da su, duka sun je kai ɗauki ne. Banda yanzu akwai mutum kusan 10 a General Hospital da ke Magami, suna nan ne ana treatment ɗinsu.
Sun koka kan rashin samun ɗaukin jami'an tsaro, abin da suka alakanta da lungun yankin nasu da kuma ƙarancin kayan aiki daga ɓangaren jami'an tsaron. Sun ce hatta jirgin yaƙin da ya je daga bisani bai iya fatattakar maharan ba.
Mun je da kanmu mun gaya masu, mun je da kanmu mun gaya masu suka ƙi zuwa.
Ina kuka je kuka faɗa musu?
Na Magami, sojoji ne.
Kun faɗa musu amma ba su kai ɗauki ba?
Ba su je ba su ma.
Wannan ku kuka gani haka ko kuma wani ne ya faɗa muku?
Ya ni ne mu mun je wurin da kanmu, duk aka zo garin mu sai mun je wurin su.
To amma akwai bayanan da suke cewa jirgi ya kawo ɗauki.
Jirgi ya zo, zuwan shi bai mama amfanin komi ba.
Me yasa ka ce haka?
To bai ga su gaban shi yana gani bai taɓa su ba.
A baya-bayan nan ne dai direbobin motoci da baburan acaɓa a yankin, musamman ɗan Sadau, suka gudanar da yajin aikin mako ɗaya don nuna wa mahukunta mawuyacin halin da suke ciki saboda ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro bayan harbe wani direba tare da sace 'yan matan amarya da ya ɗauko a mashayar Zaki. Sai dai ga alama har yanzu babu wani abu da ya canza a yankin. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar min da samun rahoton kai wannan hari, kuma ta ce an tura ƙarin jami'an tsaro, don haka tana jiran rahoton jami'anta don jin tabbacin abin da ya faru jiya Laraba a ƙauyen 'Yar Doka. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma batun da ya shafi ciwo bashi. Majalisar Dattijan Najeriya ta ce ta amincewa gwamnatin tarayya da jihohi su karɓo bashin dala biliyan 1.5, kwatankwacin naira biliyan 750, da kuma euro miliyan 995, kimanin naira biliyan 500 kenan da 70. Ta ce ta ga buƙatar amincewa da ciwo bashin wanda tallafin annobar corona ne saboda ƙudurin gwamnatoci na farfaɗo da harkoki bayan matsin tattalin arziki da annobar corona ta jefa duniya. 'Yan Najeriya da dama dai suna kokawa da yawan bashin da ƙasar ke ci a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
To don jin ƙarin bayani, Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi Sanata Yahaya Abdullahi, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan Najeriya.
Na World Bank ne wanda tenor ɗin shi is a 2% interest, sannan ba a sake biya da shekara 5 ba za a biya komai ba, sannan za a yi shekara 25 ana biya, kai shekara 25, kai shekara 5 kayan ka fara biya, sannan kai shekara 25 kana biya. To in ka samu wannan hali kuma kana cikin halin kakani ka yi, ai gwamma ka zo ka anshi wannan da ka zo ka zauna ka shiga halin kunci.
Shin kana cewa kenan wannan bashi na gwamnatin jihohi ne ba na tarayya ba?
Wannan na 1.5 billion ba na gwamnatin na jihohi ne, ba su iya jin gashin kansu, dole sai sun zo ta hannun gwamnatin tarayya za su anshi wannan kuɗin. Kuma wannan COVID support program ne wanda World Bank suke ba.
Na tallafin corona.
Yawwa, na corona.
To shi kuma wancan euro miliyan 995 fa?
Shi ne na agricultural mechanization ne na gwamnatin tarayya. Wannan yana cikin finance bill da wanda aka yi passing tun last year. Wannan gagancin finance bill din na wanda ya hada har da revenue da ƙarin ba da sauran su waɗannan suna cikin. Lokacin da aka zo aka kawo wannan implementation mechanism na budget, sai muka duba muka ga cewa bayan an yi approving na cewa a yi agricultural mechanization, sai muka ga cewa ba a kawo wannan ba, an kuma shi mu mun ga cewa ya fi amfani don shi zai kawo walwala da gyaran aikin noma. Saboda haka su ma'aikatan gona su za su zo su zauna, su zo a zauna a aza tantoci wanda na wajen kere-kere da kuma tabbatar da cewa traktoci da kayan gai waɗanda ake sarrafa amfanin gona cewa an zo an kawo su, an koya ma manoma, an cire extension kuma an rarraba su wajen manoma domin su bunƙasa aikin noma.
Wasu na da ra'ayin cewa bashin da gwamnatin ku take ci yayi yawa, ku kuma kuna ta ƙara yarjewa a ciyo duk da jan hankalin da ake cewa za ku iya gadarwa 'yan ƙasar bashin da sai an yi gwamman shekaru kafin a kammala biya.
Bari in gaya maka a halin da kake ci, in ka zo ka ce ba za ka ci bashin ba, ka takura wannan ƙasan, duk wanda ka san yana wani aiki yanzu wallahi sai ya kare. Ba a yi duk wanda ya tsuke bakin aljihu ko wace ƙasa.
An karɓo irin waɗannan basuka da dama a baya, ko a matsayinka na sanata kana damuwa akan yadda ake kashe waɗannan kuɗaɗe?
To ni da ina gaya maka na shigo sanar ɗin nan sanar ta takwas, kuma zan iya gaya maka har zuwa sanar ta tara. Mu da wanda aka karɓa lokacin da mu muna nan muna majalisa, ba bashin da aka ansa wanda akan banza ne aka amfani da shi ana biyan albashi. Bashi ne wanda aka zo aka ɗauko domin a zo a zauna a yi tattalin da tattalin arzikin Najeriya. Kuma aikin mu shine in an aiko bashin nan mu tabbatar da cewa inda aka ce za a sa waɗannan basussukan din an sa su a nan.
To amma me wanda tabbaci kuke da shi na su jihohi za su yi amfani da shi yadda ya kamata?
Aikin mu shine muna da kwamitoci mu na majalisa waɗanda za su zo su ne za su sa ido su tabbatar da cewa duk ayyukan da aka ce za a yi da kuɗin da aka ce ba shi an yi. In ba a yi ba, waɗanda suke aikin aiwatar da shi za su ji daga gare.
Sanata Yahaya Abdullahi kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattijan Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwamitin tsaro da tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar ƙasashen Afirka wato AU zai yi wani taro a yau Alhamis domin tattauna dambarwar siyasar da ake ciki a ƙasashen Chad da Somalia. A wata 'yar takaitacciyar sanarwa da kakakin ƙungiyar ta AU Eba Kolanda ya fitar, ya ce taron na daga cikin tanadin aikin kwamitin a matsayinsa na mai yanke hukunci kan sasanta wani rikici a nahiyar Afirka. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Kwamitin tsaro na ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ya bayyana wannan mataki ne kwana ɗaya bayan da 'yan hamayyar siyasar ƙasar ta Chad suka sanar da ƙin amincewarsu da naɗin rundunar sojin ƙasa ta ƙasar ta yi wa ɗan marigayi shugaba Idris Deby na karɓar mulki bayan mutuwar mahaifin nasa. Marigayi mai shekara 68 wanda ya kasance a kan mulki tun 1991 ya rasu ne bayan da aka harbe shi a fafata da 'yan tawaye a fagen daga. Ana ɗaukar Chadi a matsayin mai matuƙar muhimmanci akan batun yaƙi da masu ikirarin jihadi a nahiyar Afirka. Ita ma Somaliya, wadda taron na kwamitin tsaron na ƙungiyar ta AU zai tattauna batunta, tana fama da rikici ne na tsarin mulki sakamakon dambarwar zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar ta Somaliya Muhammad Abdullahi, da ake wa lakabi da Mr. Farmajo, wanda yana da shaidar zama ɗan ƙasar Somaliya da kuma Amurka, ya amince da tsawaita wa'adinsa na mulki da shekara 2 kamar yadda majalisar dokokin ƙasar ta amince, abinda hukumomi da manyan ƙasashen duniya da suka hada da Amurka da Birtaniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta AU suka yi Allah wadarai da shi, inda suka nemi da a samar da matsaya wajen sasanta dambarwar da suka ce za ta ƙara tsindima ƙasar cikin rikicin siyasa da ka iya rikita yankin gaba ɗaya.
Shi dai kwamitin tsaron da tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar ta ƙasashen Afirka zai iya bayar da shawarar sanya takunkumi ne akan duk wata ƙasa wadda ta saba dokokin ƙungiyar akan dimokuraɗiyya da shugabanci, matakin da ya haɗa da dakatar da ƙasa daga cikin ƙungiyar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To da yake mun taɓo batun Chadi, masana na ci gaba da yin tsokaci a kan makomar siyasar ƙasar tun bayan mutuwar shugaba Idris Deby Itno. 'Yan adawa har ma da 'yan tawaye sun yi watsi da naɗa ɗan marigayin, wato Muhammad Idris Deby, wanda ake kira Janar Kaka, a matsayin shugaban mulkin soja na riƙo. Ana dai fargabar cewa mutuwar Deby na iya janyo rikicin siyasa a ƙasar. To akan wani lamari Abdu Halilu ya tuntuɓi wani masanin siyasa Dr. Mamman Sani na Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke jamhuriyar Nijar, don jin ko me yake gani game da makomar ƙasar ta Chadi.
Bayan mutuwar shi a ce shi dai abin da Allah yi. Siyasar ƙasar tana iya ta gurɓace sosai don saboda tun dama akwai 'yan adawa da ba su samun shaidawa a cikin ƙasa, kuma yanzu bayan mutuwar shi ina tsammanin siyasa za ta ƙara gurɓacewa a cikin ƙasa, sai dai abin da Allah ya yi.
Ko menene matsayin tsarin mulkin Chadi a yanayi irin wannan na mutuwar shugaban ƙasa?
A kan tsarin mulkin demokaradiyya da muka gada mu duka da Faranshi, ina tsammanin tsarin mulkin su irin na Faranshi ne, kamar irin na yawancin ƙasashe renon Faranshi. In babu shugaban ƙasa, abin da doka ta tabbatar da shi ne shugaban majalisa shi ke ɗaukan iko. In babu mataimakin shugaban ƙasa, inda kuma akwai mataimakin shugaban ƙasa da ake ce ma vice president, shi dai ɗauka. To ina tsammanin Chad suna da vice president, amma ba a naɗa shi ba. Tunda ba a naɗa shi ba, don shugaban majalisa ya kamata ya ɗauka ya yi riƙon ƙwarya na kwanaki, watanni da ba su bai kamata ya kai shekara ɗaya ba, sai a yi zaɓe a ba duk wanda ya yi nasara.
Masu hamayya na suka lamirin naɗa Muhammad Idrisa Debi Itno bayan mutuwar mahaifinsa. Wasu na ganin abu mafi dacewa shine a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya.
Kwarai kuwa, 'yan hamayya na da gaskiya, bai cancanci a ba ɗan ɗan shi riƙon ƙwarya har ya ce da jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya har zuwa zaɓe, tunda demokaradiyya take yi ƙasa. Akwai dokoki abin da suka tanada, in babu shugaban ƙasa a ba mataimakin shi. Hakanan ne dokokin Chad suka ce.
To ko me kake gani kuma game da alkawarin sojojin ƙasar ta Chadi na yin zaɓe a cikin watanni 18 don miƙa mulki ga farar hula?
Inda sojoji suka ɗauka, ina tsammanin ba za su cika alkawarin ba, ko sun yi zaɓe ba za su yi shi da cikin inganci da yadda ya kamata ba. An yi toje cikin zaɓen nan. An ba haka ba, ban ga mai sa su ɗaukan ikon nan ba, tun da dai ga abin da dokoki suka ce.
Yanzu a ganinka, wace dabara ta rage wa sojojin ƙasar ta Chadi?
Ina tsammanin dubarar da ta rage ma sojojin Chadi shine su dawo kan doka. In sun dawo kan abin da doka ta ce, tana yiwuwa ƙasa a samu kwanciyar hankali yadda ya kamata. Amma ba haka ba, kaga ko su waɗancan bancin 'yan adawan siyasa, su waɗancan 'yan rebel waɗanda suka tada ƙayar baya, waɗanda ake cewa sun halbe shi, tana yiwuwa ko yanzu su ƙara yunƙurowa kai ma ƙasar farmaki. Ni abin da na gani, tun da wuri su bi abin da dokokin demokradiyyar ƙasar ta yi ta ce, kaɗai ya yi ka kwantar da hankalin kowa a cikin ƙasa.
Dr. Mamman Sani kenan na Jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke jamhuriyar Nijar. To yanzu dai ƙarfe 7 saura minti 12 agogo ke cewa a N'Djamena, babban birnin ƙasar ta Chadi. Haka abin yake a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar, 6 saura minti 12 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji shawarar malaman addinin Islama yayin da aka ci kashin farko cikin uku na azumin watan Ramadana. To kamar sauran ƙasashen duniya, a Najeriya ma ana ci gaba da gudanar da allurar rigakafin corona duk da shakku da wasu ke nunawa akan ingancinta bayan alakanta allurar da wasu matsaloli kamar daskarewar jini da sauransu. Wani abu da ya fito fili shine ɗari-ɗarin da jama'a ke yi wajen karɓar wannan rigakafi duk da ɗimbin fa'idar da masana lafiya ke cewa yana da su.
BBC Hausa ta shirya tattaunawa tsakanin ƙwararru a fannin cutar corona da wakilan gwamnatin Najeriya da ma sauran al'umma a birnin Kaduna, da nufin yin nazari akan allurar da ma abubuwan da ta ƙunsa domin samun mafita. Cikin mahalarta taron har da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Balarabe da Dr. Adamu Usman na hukumar lafiya a matakin farko, da Farfesa Abdulsalam Nasidi, tsohon jami'i a hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Afirka. Ga kaɗan daga cikin tattaunawar wadda Haruna Ibrahim Kakangi ya jagoranta.
Ai ba taɓa magani ko alluran rigakafi a duniya wanda ba zai jawo wani ɗan ƙaramin illa ba. A ce kawai an sa maka a jiki shi kenan ka samu kariya ba tare da wasu kaman kayi ɗan zazzaɓi ko wurin ya ɗan kumbura da sauransu da abin nan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, an ƙirƙiro wajen iri-iri alluran nan guda 250. Amma cikinsu yanzu maganar da muke guda huɗu ne suka yi inganci da su ake amfani.
To mun gode ƙwarai da gaske, za mu sake dawowa wurin ka, Farfesa. Bari mu je ga Dr. Adamu. Wannan allura da ake amfani da ita a Najeriya ita ce AstraZeneca wadda Jami'ar Oxford ta samar. Najeriya ce ta zaɓi ta karɓi wannan koko dai saboda tallafi aka bata ne ta zaɓi wannan nau'i, kasancewar akwai waɗansu nau'o'in da ake tunanin kamar sun fita AstraZeneca inganci?
Ba zuwa muka yi muka ce a ba mu AstraZeneca ba, to amma ka san duka allurar da suke ƙasa yanzu, AstraZeneca da su Pfizer, Moderna da su Sputnik da shauransu. Ita AstraZeneca, magana ta gaskiya, ta fi arha kuma ta fi dacewa da irin yanayin da muke da shi a nan Najeriya. Idan ka tuna.
To za mu dawo wurinka, Dakta. Bari mu zo wurin mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza. Dakta, kamar ku guda nawa aka kawo ma jihar Kaduna, tunda jihar Kaduna ce ta fara yin wannan allura?
A nan Kaduna an ba mu misalin 1,080. Akwai tsari 100,000, sorry.
100,000 ne ko 1,000?
180,000, sorry. Shi ne aka ba mu a nan Kaduna. To dama akwai tsari-tsari da aka shirya, akwai karo na farko, na biyu, na uku, na har na huɗu. To wannan an kawo ne saboda a yi na wannan karo na farko da aka riga aka tsara. To a yanzu haka mun riga mun samu adadin fiye da mutane 70,000 da suka riga suka karɓi wannan alluran a nan Kaduna, amma ana ci gaba.
Kamar wannan allurar da kuke a jihar Kaduna, a nan cikin gari ne ko kuka da ƙauyuka?
Duka kowane local government yanzu nan akwai inda
Yanzu gaba ɗaya duk lunguna da saƙuna na jihar Kaduna duk wannan allura ta kai.
Duka.
To kamar yadda na ce, muna tare da sauran al'umma. Idan akwai mai tambaya daga cikin al'umma ko wani wanda yake son ya tsokaci, sai ya ɗaga hannu.
Sunana Hauwa Usaini. Tambaya ta ta farko shine zan je kai tsaye zuwa ga mai girma mataimakiyar gwamna. Wannan rigakafi na allura, al'umma sun gani an fara yi daga manyanmu. To akwai raɗe-raɗe da ke nuna cewa wasu suna ganin kamar wai wannan allura ta kasu kashi-kashi ne, wanda ake yi ma manya daban, sa'annan wanda ake yi ma al'umma talakawa daban. Saboda haka yasa wasu suke nuna cewa su ba za a yi musu ba saboda ba iri ɗaya ba ne. Dan Allah muna son mai girma mataimakiyar gwamna ta ƙara wayar mana da kai akan wannan. Sai kuma ɗayan tambayan zuwa ga Dr. Joseph. Akwai a cikin musamman mata, wasu zaka ga suna ɗauke da juna biyu, wasu kuma suna shayarwa. To ban sani ba ko masu ɗauke da juna biyu ko kuma masu shayarwa za su iya zuwa a yi musu wannan allura.
To domin jin amsar wannan tambaya da ma wasu da dama, sai ku biyo mu a filinmu na Ra'ayi Riga da za mu kawo muku da maraicen gobe Juma'a. To yau ne dai watan Ramadana ke cika kwanaki 10, wato an yi kashi ɗaya cikin uku kenan na azumin. Malamai dai na ci gaba da jan hankali akan buƙatar zage dantse wajen ci gaba da ayyukan alkhairin da aka fara tun farkon wannan wata har zuwa ƙarshen sa. Malam Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwale ya shaida Usman Minjibir cewa duk da yake babu wasu keɓaɓɓun ayyuka a 10 na biyun watan Ramadana, ana sa ran wato ana son mai azumi ya ƙara azama wajen neman kusanci da Ubangiji.
Na'am, gaskiya kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Salman wanda Ibn Khuzaima ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ambaci watan Ramadan a matsayin shaharin yuzadu fihi khairul mu'min, wata ne da ake ƙara alherin mumini a ciki. Za mu fahimta a cikin wannan hadisin cewa duk lokacin da aka ƙara kwanaki to alherin yana ƙaruwa. Kuma za mu ji a cikin shi dai wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa farkon watan rahama ne, tsakiyarsa kuma gafara ce, Ƙarshensa kuma 'yanta mutum ne daga wuta.
Kamar waɗanne ayyuka ne mutum ya kamata ya dage da yin su haka?
To, na farko dai abin da Allah ya wajabta wa mutum shine azumi da kuma kiyaye farillai, musamman salloli akan lokaci kuma a cikin jam'i ga mazaje a bisa wajibi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi kamar da ke cikin hadisin alwali, wanda hadisi ne kudusi ingantacce, manzo Allah sallallahu ke cewa bawa na babu abin da zai kusance ni da shi da ya fi burge ni na fi son sa fiye da abin da na tilasta masa. Sai kuma abu na biyu, abubuwan da manzo Allah sama ya kwadaitar a yi a cikin watan Ramadan din, kamar misali qiyamul laili ko sallar tarawih. Sannan kuma abu na uku, sai ya ƙoƙari ya ciyar. Bayan ciyarwar akwai kyauta da biyu, sannan sai kuma mutum ya sake zage dantse wajen karatun Alkur'ani.
To ya Shek, ina masu cewar ita wannan sallah ta tarawih kamar biɗa ce, me za ku ce?
Eh to, an ce biɗa shine abin da aka zo da shi sabo, wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin shari'a babu shi, kuma aka ce in an yi shi ana da lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. To a wannan addinance kenan. Ita kuma sallar tarawihi akwai ta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko manzo Allah ya yi ta shi kadai, sahabbai ma sun yi ta su kadai, ya yi ta kuma tare da jama'a, ya fito suka bi shi, ya ƙara fitowa suka bi a lokutan mabanta, ya kuma fitowa suka bi shi. To a na ukun ne ko a na hudun sai ya daina fitowa, sai sahabbai suka tambaye shi shin yaya dai, sai manzo Allah ya ce na ji tsoron kar a wajabta muku, shi yasa ban ƙara fitowa ba. Ashe tana nan dai za a iya yin ta a jam'in, kawai dai manzo Allah ya tausaya wa al'ummarsa ne kada nishaɗin su yasa Ubangiji ya wajabta musu ita. To lokacin da manzo Allah sama ya tafi, sai na Abubakar lokacin ya shagala da tsara daula ta musulunci da yi wa ragowar sahabbai shimfiɗa na tsarin yadda za su tafi da hukunci, don haka ba a dawo da ita ba. Amma lokacin sai na Umar, bayan an tabbatar da tsari na hukuma da komai da komai, to a lokacin sai na Umar sai ga in dare yayi kowa yana zuwa yayi sallarsa shi kadai, sai ga to ai manzon Allah yayi ta da jama'a, ya ji tsoron kar a faranta, sai ga to yanzu ai ya ijtihadi in aka dawo da ita ai ba laifi, sai aka dawo da ita ya haɗa su ƙarƙashin liman ɗaya. To da ya zo ne ya ga suna yi, sai ya ce madalla da wannan biɗa. Abin da yake nufi da biɗa a ma'anarta ta harshe ta asalin tsagwaron Larabci, ma'ana fara abu, yana nufin madalla da abin da aka fara dawo da shi, ba abin da aka fara kirkiro da shi ba, tunda kowa ya san cewa manzon Allah sama ya taɓa idan haka ita sallar tarawihi ba biɗa ba ce.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kenan, malamin addinin Musulunci a Kano. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Ɗaya daga shugaban Manchester United Joel Glazer da na Liverpool John W. Henry sun nemi afuwa ga magoya bayan ƙungiyoyinsu kan saka hannu da suka yi na shiga European Super League. Gasar da suka so fara ta ci karo da cikas bayan da ta kasa samun goyon bayan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da ta Turai da kuma magoya bayan ta mola. Ko me yasa wannan tsarin bai yi farin jini ba? Dr. Bashir Ahmed Mai Zire shine daraktan wasanni na jihar Kano.
Idan suka fita, ita kanta wannan gasa da ake buga ta UEFA Champions League ta mutu. Bayan wannan, in ka dawo kuma ƙasashen su da ake buga gasar rukuni-rukuni ta cikin gida, wato domestic league, za a ga kamar a ƙasar Ingila wa'annan ƙungiyoyin guda shida sun fita. To an zo buga gasar rukuni-rukuni ta Premier League, sai ga to suwa za a gani ƙungiyoyin, kuma 'yan wasan suwa za a gani, domin su ne manya-manya kuma sai da 'yan wasa sharu manya-manya. To a rasa wannan. In ka tafi kamar ƙasar Jamus, mafi yawan su ma 'yan kallon su kamar na Ingila ne, domin ƙarshen mako ba su da gurin shaƙatawa illan filayen wasanni. To mafi yawan kulab ɗin Germany guda 18 da ake da su, za ga hannun jarinsu kashi 51 a cikin kashi 100 don na 'yan kallo ne. To 'yan kallon idan aka ce an kashe wannan gasa ta cikin gida Bundesliga, to me za su kalla? To wannan yana daga cikin nasaba da aka samu ƙalubale da gasar ta iya karbuwa a waɗannan da wannan dalilai.
Daraktan wasanni na jihar Kano kenan Dr. Bashir Ahmad Mai Zare. A jiya ne
A gaida Skifa, to masu aro, muna mika ta'aziyya ga abokin aikin Ahmad Abba Abdullahi game da rasuwar sirikarsa kuma kanwar mahaifiyarsa, wato Hajiya Fatima da aka fi sani da Hajiya Yabi, wadda ta rasu a daren jiya bayan fama da rashin lafiya. Ana sa ran yin jana'izar ta anjima a titin Majarot kusa da masallacin Salafiya da ke Tudun Wada a Zaria. To da fatan Allah ya gafarta mata. Ƙarshen shirin kenan wanda Annurul Muhammad ya haɗa, sai Daniel Ochai. Imam Sale ke cewa sai an ku.